Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da gabatar da series ɗin nan na Over the Wire, okay? A bidiyon mu na baya mun tsaya a cikin level 18, Bandit 18 kenan, inda na ce a bidiyon mu insha Allah na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya, wato ainihin Bandit level 19 kenan za mu shiga. Na'am, so abin da za mu yi shine kai tsaye zan shiga cikin browser ɗinmu, sannan mu je a wato ainihin mu danna kan Bandit level 19 going to 20, okay? Na'am, so wannan level ɗin yana ɗan wahala kaɗan, okay? Suka ce to gain access to the next level, domin ka shiga next level, okay, you should use the set UID binary, set user ID binary in the home directory. Sai ka saita wannan user ID. Kun san cewa file system na Linux sun kashi kashi uku ne. Muna da user ko kuma owner, sannan muna da group, sannan muna da wato ainihin everyone ko kuma all, okay, ko kuma kowa da kowa, okay? So wannan shine file system na Linux. Wani zubin idan kai ls space dash la za ga wato ainihin minus r x w y y y, duk wayannan abubuwan. R yana nufin read, W yana nufin write, X yana nufin execute. Idan kai user ne, bi ma'ana you are the owner of the file, kana da full authority akan wannan file ɗin. Za ka iya karanta shi, za ka iya executing ɗin shi, sannan kuma za ka iya rubutawa a kai. Okay, so wannan shine file system. Amma bari mu ɗan je dai ku ga me muke nufi da haka. Suka ce execute it without arguments to find out how to use it. Mi executing wannan abun da muka samu, user ID ɗin nan da muka samu a cikin home directory, ba tare da wani option ko wani argument ba. Bi ma'ana kawai za mu executing din shi. Sannan muka ce domin ka executing shell script a cikin terminal, kawai za ka iya bash sunan file ɗin ko kuma sunan user ɗin misali. Okay, so amma ko kuma kai amfani da dot slash. Muna gabatar da wannan a cikin series ɗinmu na Over the Wire, okay? So abin da zamu yi shine suka ce how to use it. The password for the next level can be found in the usual place. Zaka same shi a wannan folder ta slash etc slash bandit pass, sannan slash level ɗin da za mu shiga, okay? So after you have used the set UID binary, bi ma'ana set user ID binary kenan, okay? Sannan suka ba mu wani helpful reading material, material ɗin da za mu iya karantawa kai. So bari mu buɗe material ɗin a wato ainihin new tab, okay? So idan baka san me set UID ba, za ka iya karantawa game da shi. Anan suka ce the Unix access right flag set UID and set GID, okay, short for set user, and set group ID allow user to run an executable file kenan with the file system permission. Wayancan read, write da kuma execute, RWX kenan, okay? So me nake nufi da haka? Misali, bari na shiga cikin terminal ɗina yanzu. Misali in na ls-la, za ku ga cewa ina da files ne ƙwaya huɗu. Ina da file permis da kuma file.png, hoto ne wannan. Sannan ga level ɗinmu na baya da muka yi na. So nan wajen, wannan wajen da kuke gani DRWXYYY, ga yanan dai kuna gani D a nan. D inda kuka ga D yana nufin directory, folder ce kenan. Idan file ne yakan fara da minus ba tare da D ɗin ba. Bi ma'ana file daban da kuma directory. Directory just folder, file kuma zai iya kasancewa kowane irin file kenan, hoto, video, waƙa ko wani abu makamancin haka, okay? So R yana nufin read. In this case, user ID ɗin nan, bi ma'ana cyber exploit shine user ɗina, shine as owner kenan, shi yake da wannan directory ɗin, okay? Sannan muna da wato ainihin group, yayi belonging to group cyber exploit. Again, akwai wani group a cikin wannan Linux terminal ɗin wanda ake kira shi da wato ainihin cyber exploit. Sannan muna da everyone, gaba ɗaya kenan, all users ko kuma kowa da kowa, na'am. Sannan muna W, write. Zan iya rubutawa, I can read, I can write to this directory. Zan iya goge directory ɗin, zan iya rubuta wani sabon abu a cikin directory ɗin. Sannan X yana nufin execute, zan iya executing ɗin shi. Yanzu misali kamar wannan file permission, za ku ga cewa ni a matsayin mai file ɗin zan iya rubuta shi, zan iya wato ainihin karantawa. Sannan group ɗin ma zai iya karantawa, amma ba zai iya rubutawa ba kuma ba zai iya executing ba. Sannan kowa da kowa za su iya karantawa, ba su iya wato ainihin rubutawa ba ko kuma su executing. Insha Allah musamman za mu ware bidiyo ƙwaya ɗaya game da file permissions a cikin Linux ko kuma in ce a cikin terminal in general, okay? So wannan kenan. So abin da suka ce mi a Wannan kenan. So in ka gama karanta game da set UID da sauransu, za mu koma cikin level ɗinmu, okay? So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi SSH into the machine, okay? Za mu ce SSH into, za mu shiga bandit 19 ne. Za mu ce bandit 19, zan ce at bandit.labs, okay, dot over the wire dot org, okay? Sannan dash p for port. Sannan port ɗinmu shine always 2220. Tun farko muke amfani da wannan port ɗin. Zamu danna enter, okay? Now, so kafin nan bari ne wato ainihin copy ɗin password ɗinmu na baya, that's level 18 kenan. So zan ce cat, ina da shi ana, ba ku manta ba, level 18. Sannan mu danna, okay, level 19, ku dan gafarce ni, cat level 19, okay? So zan copy shi anan, zan ce copy, okay? Sannan zan yi control V ko kai right click kai pasting ɗin shi. So already na riga da na yi pasting, zan danna enter. Na so bar na dan matsar da wannan wato ainihin sama, okay? So abin da zan yi shine zan yi clear, okay? So in na ls yanzu ina da wannan user ID ɗin nan, okay? Kamar yadda kuke gani, gashi ana bandit 20 shine user ɗin next level kenan, okay? So bandit 20 da shine zamu nemo password ɗinmu na gaba. So sun ce mu executing ɗin shi ba tare da wani argument ba. So abin da zamu yi shine zamu ce dot slash, sannan zamu kira sunan user ɗin bandit 20 slash do, sannan mu danna enter. Now ya ce run a command as another user. Bi ma'ana idan muna so mu running command a matsayin wani user, so za mu yi amfani da wannan misali ɗin, okay? So za mu kwafe shi. Yanzu muna so mu yi running command ɗin a matsayin level 20 ne, a matsayin user 20, next level kenan, okay? So za mu yi pasting ɗin wannan abun, okay? Za mu yi pasting ɗin shi, paste, sannan mu danna enter. Now, so kamar yadda ke gani yanzu, initially a yanda muke muna user ID namu na ya kasance bandit 19 ne, okay? So group ID kuma shi ma still 19. So bi ma'ana wannan shine user ɗin da zamu shiga, okay? So I don't know, expected user ne ko menene, I don't know. So maybe you can google it, okay? So shine bandit 20, bandit 20 kenan. Sannan muna da groups, shi ma bandit 19, okay? So wannan kenan. So abin da zamu yi na gaba shine za mu sake running wancan command din. So a madadin ID, it means as far as me executing wannan user din, za mu iya running kowane irin terminal command. Misali, in muka yi ls zai iya bamu, in muka yi cat za mu iya. Misali, bari mu danna enter. Kun gani ya ce muna da bandit 20 do, okay? Misali, za ka iya ls dash la, okay? Kun gani yana running, sannan yana bamu wayannan files ɗin da kuke gani, okay? So wannan kenan. So amma abin da mu muke nema, muna neman wato ainihin password ne. Sannan kuma sun ce password ɗinmu yana initial usual place ɗin da muka saba samun password, etc bandit pass, okay? So abin da zamu yi shine bari ne clear, okay? Sannan zan sake running wancan. A madadin ls ɗin nan, so za mu sa cat. Kun ga cat mun ce yana so ya bayyana mana. Sannan mu ce slash etc, sannan bandit pass, okay? Sannan mu kira bandit 20, user 20 muke nema, okay? Za mu danna enter. This is it. Mun samo password ɗinmu kamar yadda kuke gani. Wannan shine password ɗinmu na bandit 20. Za mu copy shi, okay? Sannan za mu exit a cikin wannan group ɗin, ko in ce level ɗin, okay? So za mu clear, sannan mu nano into wato ainihin abin da ake kira da za mu kira wannan level 20 kenan, okay? Sannan za mu yi keeping notes, kada ku manta muna yin wannan, mu ce commands used, okay? To na farko abin da muka yi, mun yi SSH into the bandit. Za mu ce bandit wato ainihin 19 at bandit dot labs dot over the wire dot org. Sannan muka yi tagging p, that's for port mu 2220. Sannan wato ainihin bayan mun yi wannan, ya tambaye mu password, sai muka yi pasting ɗin prev password. Muka ce paste prev password, that's previous. Duk lokacin da kuka ga ina rubuta prev, ina nufin previous kenan. So paste prev password. Ba mu yi wannan, sai ya shigar da mu kai tsaye cikin bandit 19, inda muka yi ls muka gano akwai wani user ID. Sannan muka yi executing din shi as a binary file, muka ce dot slash bandit 20 hyphen do, ok? Sunan user ɗin nan kenan. So bayan mun yi executing ɗin, suka ba mu misali, suka ce za mu iya executing ɗin shi a matsayin dot slash bandit 20 hyphen do. Sannan za mu iya id.
Ok, ya ba mu identity wannan. Bayan wannan, still mun ƙara executing wato ainihin bandit 20 hyphen do, sannan muka yi ls, ya ba mu wani abubuwa. Ok, so bayan wannan, da ƙarshe sai muka yi dot slash bandit 20 hyphen do, sannan muka yi catting ɗin password ɗin wanda yake cikin etc folder, wanda yake cikin bandit_pass. Ok, sannan muka yi slash bandit 20, shine user ɗin da muka nemo password. Muna danna enter, sai ya bamu password ɗin nan. Okay, so password ɗin shine mu ce passwords obtained. Okay, shine control V, ga nan mun samu shi, control X Y, enter. So muka yi ls yanzu, za ku ga cewa muna da level 20 a nan. Okay, so bari na ɗan nuna muku wannan abu game da file system. Okay, so zan yi amfani da idan GNOME, okay, Eyes of GNOME, EOG kenan. Sannan zan kira file.png, bari ya buɗe mana. Okay, so IOG ana amfani da shi ne wajen buɗe hoto a cikin terminal. A madadin ka je kai amfani da mouse, za ka iya amfani da IOG, Eyes of GNOME. GNOME kuma kaman a ce background ko wani wato ainihin theme ne, okay, na Kali Linux. Okay, so Eyes of GNOME, EOG kenan. Sannan sunan file ɗin shine ya buɗe mu wannan hoton kamar yadda kuke ganin shi, gashi a nan. So wannan shine Linux file system permissions. Muna da read for tag, yana nufin file kenan. Idan folder ne, za ku ga D. Idan kuma za ku iya karanta file ɗin a matsayin user. Kamar yadda kuka sani, kowane file ko directory, ko in ce kowane computer, akwai wanda ake kira da user ɗinta. Okay, sannan akwai groups, ko Windows ce tana da wannan. Okay, sannan muna da others, others ko kuma everybody, ko that's anyone, kowa zai iya. Okay, so na gaba shine muna da read, R for read, W shine write, kamar yadda kuke gani ga sunan. Sannan kuma X yana nufin execute, execute ka aiwatar, zaka iya running din shi kenan. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani game da Linux file system, ko in ce file system permissions. Okay, za mu zo mu yi video insha Allah sukutun guda ta yadda za ku iya canza a wayannan file systems din. Maybe kana so ka making wani ya iya executing file, ko kuma iya user kake so ya iya executing wani file, ko iya group kake so ya iya executing file, ko kuma iya wato ainihin user kake so ya iya reading, ya writing, ya executing file ɗin nan ba tare da group sun iya executing din shi ba ko others sun iya. So da dama za ku iya maybe ku ga muna amfani da chmod, change mode kenan, plus x, muna mayar da shi ya koma executable, inda ake canza file wato ainihin permission kenan. Za mu zo mu yi video insha Allah sukutun guda game da wannan na. So wannan kenan. So bayan wannan, insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai wato ainihin liking ɗin wannan bidiyon, kai wato ainihin sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai liking ɗin bidiyon, kai subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan wato ainihin ku ban mana duk wani abu da kuke so ku bari. Za ta iya kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure a cikin wannan bidiyon, za ku iya barin mana shi a cikin comment section ɗin wannan bidiyon, ko kuma a cikin social networking ɗinmu, inda insha Allah za mu amsa muku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Na so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.